Bismillahirrahmanirrahim. Yi wa kai kashi na 26. Shatima falo ya dawo ya zauna yana lalubar namba Anta Aisha, ya danna mata kira. Su kuma can ɓangaren sa hankalin sa ya bala'in tashi. Na watsa taron jin mutum su kutum ya bata. Duk police station ɗin da take Abuja sun je an sun kai rahoton kira, haka sanarwa gidan rediyo sun kai, TV ne suka ƙi kawai gudun kan Shatima ya gani. Barbu a zaune dirshan a ƙasa tana kuka har da majina saboda masifar da Anta Aisha take ta mata. Sauran jama'ar kuwa sun yi cirko-cirko, Ilham kuka take, duk suna compound na gidan. Ni na san kai shi yasa na ce miki mu tafi tare, kika ce sai kika na ce sai ta kwana, yanzu me kenan haka? Da wani idanu zan kalli yayin ta wanda da ƙyar dama suka ban riƙonta na ce musu ta ɓata. Ta ƙarasa maganar hawaye na sauka a kan kuncinta don ta san liman ma sai yayi kamar yadda ke ta. Ƙarar wayar da yasa ta yi saurin kai idanunta kan wayar da take hannunta. Ganin sunan Shatima yasa ta ji gabanta ya tsinke ya faɗi, ta ce, "Hasbunallahu wa ni'mal wakil." Ɗagawa ta yi, hannunta na rawa ta kai wayar kunnenta cikin fargaba. Sallamarsa ta ji cike da nutsuwa da kamala. Amsawa ta yi cikin inda inda. Shatima cikin tsokana ya ce, "Anti, zan yi magana da baby, please." Anta Aisha ta ce, "Na shiga uku." Shatima ya yi yar dariya ya ce, "Kar na rikita ki, ga baby waje na, na san yanzu kuna can kuna neman ta, kan hanya na gamu da ita, wai za ta gida ana ruwa kuma." Aisha ta ce, "Alhamdulillah, amma wallahi kai an yi yar banzan yarinya, sai da na mata kashedi fa." Ga ma hankali a tashe, duk wani police station banda in babu inda ban kai hotonta ba. Ga Marfu'a sai kuka take tana ga Marfu'a sai kuka take tana ina ba ni ta. Shatima yana dariya ya ce, "Wallahi ta yi bacci, ai ta ce ita kam ƙafata ƙafarta, amma gobe zan maido muke ta." Anta Aisha ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Okay to, Allah ya kai mu, amma sai na zane ta ba ta ji Ummul Khairu nan taka ta saka min rudani da yawa." Hira suka yi kaɗan ya katse kiran yana janyo laptop ɗin sai ya shiga ayyukan da suke gabanta. Can kuwa ɓangaren Mami, hira suka yi sosai da 'yan uwanta kafin su tafi, ta ci gaba da aikin binciken da take a laptop. Aliyu Aliya yau sosai zazzaɓi ya rufe ta tun bayan sallar la'asar, haka ta daure ta yi girkin dare saboda farar doya ya ce yana so da niƙaƙƙen nama da kuma da kunun fulawa da madara. Tana idarwa ta daure ta yi wanka ta yi sallar isha'i. Zazzaɓin ya dawo sai rawar sanyi take, ta sha paracetamol a banza. Gashi Salim bai dawo ba har yanzu. Juyi dai tana shigewa cikin blanket. Salim kuwa a yau kusan ƙaramin hauka yayi a garin Jigawa saboda ya samu tabbacin an ɗaura wa Ummul Khair aure. Iya bincikensa ya kasa samowa aka ɗaura mata aure da shi. Sai dai ya alƙawarin samo kowaye ta ɓoyayyiyar hanya da ya kashe sa. Ƙaran taba ƙofa ta ji, ta yi saurin ɗagowa tana kallon ƙofar. Salim ne cikin yanayin masifa ya shigo ta yana zage-zage, ya faro kan gadon. Duk da yadda take jin zazzaɓi ta daure, kasancewa tana cikin blanket ba zai bata san me za ta yi ba. Ta yi saurin mai da kanta ta cire rigar jikinta, ta yi saurin janye blanket ɗin tana faɗin, "Don Allah ya yi ka yi haƙuri, ni me na maka ne?" Can ya tsaya yana haɗe yawo, idanunsa kan ƙirjinta. Hucin numfashinsa kawai ta ji ƙasan wuyanta. Yana kamo dukiyar fulaninta ya matsa yana sauke ajiyar zuciya tare da shafar su yadda yake so. Idanunta ta rufe cikin jin jiki, ta sauke boyayyar ajiyar zuciya saboda ta san wannan hanyar kawai zai hana shi cutar da ita, saboda Allah ya masa jaraba da san ƙirjin mace. Tana ji ya fara ya kafa bakinsa yana sha kamar ya samu nonon uwarsa. Hannayensa ƙasanta yana yadda yake so, haka ta jure tana nishin zazzaɓi. Can ta ji ya shige ta yana yadda yake so cikin jikinta. San bata ji wani daɗi ba, amma ta jure ta daure ta kai masa ta taimaka masa yana yadda yake so. Ta ji yana ta yabanta tare da sanya mata albarka har ya gamsu ya mirgina gefe. Da ƙyar ta miƙe ta nufi toilet. Zazzaɓin na ƙara tsananta. Cikin sa'a ya gane bata da lafiya, shine ya taimaka mata ta yi wanka, ya saka mata kaya, ja ta suka nufi asibiti. Sai ta ji abin kamar a mafarki. Ta shiga to roƙon Allah ya sa ya shirya. Haka kawai a yanzu take son zaman auren, tunda idan ya sake ta bata san wa za ta aura ba kuma. Mami sai tana kai komo a cikin falon, waya a hannunta sai dannawa take baya shiga. Kira ne ya shigo cikin wayar Cikin rawar jiki ta ɗauka tana faɗin, "Wai matsalar network ne ko me?" Aka ce mata? Ta ce, "Ok, to hanzarta please." "Eh, wannan dai da na tura shi za a nemo yanzu yanzu, dan Allah." "Ok tom, na gode, zan kira anjima na yi bayani dalla dalla," ta faɗa tana katse kiran. Ta ɗauki laptop ɗinta ta kashe ƙwayayen wutar falon ta nufi sama. Bayan awa 2 Abuja, Shatima ya kashe laptop tare da wayoyinsa duka, yana ɗaukar cup ɗinsa ya kurɓa yana lumshe kaifafan manyan idanunsa. A natse yake shan cup ɗin. Ya gama sha yewa tas, ya miƙe ya ɗauki robar Rufaida yogurt da wayoyinsa, ya bar laptop ɗin ya nufi stairs. Har zai wuce ya ga ɗakin ta buɗe, ya dawo zai janyo mata ƙofar, ya ga saura kaɗan ta faɗo daga kan gado. Ga wuyanta ya karkace. Murmushi ya shiga ya ajiye kayansa saman tebur ɗin. Tebur ya ƙarasa dab da gadon, ya sanya tattausan hannunsa ya janyo ta ya maido ta tsakiyar gadon, ya tattare mata jelar kitsonta ya ɗaure mata tare da sanya mata hula, ya tofa mata addu'a yana lulluɓe ta. Ta buɗe idanunta tar akan fuskarsa, hararar ta ya ce, "Oya to miƙe mu je ki rufe ƙofa, wuyanki baya zafi?" Cikin abun bacci ta miƙe zaune tana kamo hannunsa kamar za ta yi kuka, ta ce, "Allah zafi yake min Daddy, murza min please." Kanta ya zungura ya kamo hannayenta ya miƙar da ita sai ya ce, "Oya mu je ki rufe ƙofa, har yanzu sakaran bacci kike kamar za ki faɗo. Idan kin jima kanki ciwo, idan kin jima kanki ciwo sai ki samu marar jin magana. Za ki sani marar jin magana kawai." Saukowa ta yi tana ƙanƙame hannunsa cikin zallar shagwaɓa ta ce, "Ba za ƙara ba Daddy, ka yi haƙuri ka ji." "La Daddy, zan sha Rufaida yogurt, Allah yunwa ina ji." Ta yi maganar a shagwaɓa, hannunsa ya zame yana zungurar ta ya ce, "Oya ga ta sha, maza ki kwanta, mu je ki rufe ƙofar." Zama ta kan tebur ɗin tana ɗaukar robar ta buɗe ta fara sha tana dariya ta ce, "Ka ji Daddy, zan rufe idan na gama sha. Har na wartsake, dama da yunwa na kwanta, ban gwada ci abinci da yawa ba. Good night sweet daddy, I love you." Kai ya girgiza yana kwasar wayoyinsa ya nufi ƙofar yana faɗin, "Baby, ki rufe ƙofa kuma ki yi addu'a ki kiyaye kwanciya gefen gado, ba kya ji." "To Daddy," ta amsa ta ɗage tana shan yogurt ɗin tana kallon sa har ya fice ya ja mata ƙofar. Kairi ta yi wani irin riƙe hannun Shatima da hannu ɗaya ɗayan. A can ɓangaren su Salim, lokacin da ya ɗauki Aliya zuwa asibiti, tsabar ya ji yadda yake so a tattare da Aliya, asibitin Dr. Sambo ya kai ta. Suna zuwa aka shiga duba lafiyarta, aka ɗau jininta da fitsarinta. Bayan wani lokaci result ya fito, Aliya tana ɗauke da shigar ciki na sati 2. Salim da yake riƙe da result kusan suman zaune ya tsabar takaici, yaushe ma suka tare da har zai bata ta amshe. Da ƙyar ya siyi magunguna da aka rubuta masa, ya dinga mata masifa akan hanya tana kuka. "Banda jaraba fi sabilillahi, yaushe ma kika tare dan jaraba da zaki yi ciki? Dududu ko wata ina jin idan za a yi lissafi baki cika ba, amma har da samun ciki, yaushe muka more, yaushe magani na ya waye da zan fara tara 'ya'ya? Wallahi sai an zubar da cikin nan, kuma wallahi idan kika faɗa wa faza ubanki zan ci Allah, kin ji na rantse." Aliya kuka kawai take tana kiran sunan Allah a zuciyarta da addu'ar ya kawo mata ɗauki don ba za ta yarda ta zubar da cikinta ba. Mami kwance saman makeken gadonta sai juyi take tana sake-sake, a yanzu kuma wani bala'in tsoro ne ya cika ta. Tana nadamar me yasa za ta aikata haka. Anya abin zai yi kyau idan komai ya faru? Anya zuciyarsu ba za ta buga ba a tare ba idan suka dawo hayyacinsu suka ga abin da ya faru da su? Zazzafan hawaye ta ji suna sauka akan kuncinta, ta birkice tana runguma filo. Cikin sanyin murya ta furta, "Ya Allah ka sa ba abin da ya faru. Ya Allah ka sa ba abin da ya faru. Ina shakkar minista, ina tsoron abin da zai biyo baya, ina jin tsoron hukuncin da zai yanke min baya komai bayan komai ya faru. Ya yi binciken Emmanuel ya tattara masa shaidar ni ce na saka shi. Ya Allah ka kawo min sauƙin lamarin nan. Allah ka ga abin nan da zan yi sabida haɗe su ne cikin sauƙi. Ya Allah, idan abin zai zama fitina ka kawo sauƙin lamarin ta hanyar da ka ga ya dace." Wayar ta ɗauka ruri cike da tsakuwa ta ɗaga kiran. Daga can wani ya yi magana cikin harshen Turanci, "Madam, wallahi ban samu ba, na yi ta bin pharmacist, duk inda na je sai a ce maganin ya yi wuya, ki yi haƙuri." Mami bata san lokacin da ta miƙe zaune ba tana sauke ajiyar zuciya da harshen Turanci ta mayar masa, "Ok Emmanuel, hakan yayi, dama an fasa ma gwara Da baka samu ba. Thank you so much. Ta katse kiran tana sake ɗaga hannunta tana gode ma Allah, ta miƙe ta shiga banɗaki. Washe gari da misalin ƙarfe 10 na safe Shatima ya fito cikin shiri, sanye da wani irin tattausan voile fari mai tashin mai ratsin baki, ɗinkin tamkar dan shi aka yi, yayi bala'in kyau. Agogon da yake ɗaure a tsintsiyar hannunsa kawai abin kallo ne. Rufaffen takalmi ne a kafafunsa, kyakkyawar bakar fuskar shi na sanye da farin glass wanda ya ƙara fito da kyawunsa da haibarsa, sai wani irin bala'in ƙamshi yake bazawa. Yana riƙe da wayoyinsa wanda bai ma kunna su ba har yanzu. Yana isowa dab da ƙofar ɗakin, Kerry ya kalla yana shaƙo daddaɗan ƙamshinta, ya girgiza kansa, ya san tana can ƙasa. Zaune take saman sofa, ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya cikin shigar rantsatsun wasu English wears. Ta ɗora after dress saboda English wears ɗin sun ɗan ɗame ta saboda yadda ta ɗan buɗe kaɗan ko ina dum-dum, masha Allah, shi yasa ta ɗora after dress. Dan sun jima yanzu ta gansa a can ƙasa cikin uban tulin kayanta na wardrobe da mami take siya mata idan sun zo Abuja. Sosai shigar ta mata bala'in kyau, sai shegen ƙamshi take, ga sanyin AC, ga ƙamshin turaren wutar da ta kunna. Hankalinta kwance take zaune ta hakimce idanunta kan TV tana kallon wani fim na Ibo a tashar Africa Magic. Daga nesa take jiyo takun saukowarsa. Kyawawan matsakaitan idanunta ta ɗago tana kallon hanyar sama. A nutse yake saukowa, tafiya mai cike da natsuwa da kamala. Duk ƙamshin da yake cikin falon nan da na jikinta bai hana ta shaƙo ƙamshin sanyayyen turaren Shatima ba. Hancinta ta buɗe sosai tana shaƙar ƙamshinsa tun bai iso ba. Kasa haƙuri ta yi ta miƙe ta nufi wajensa da sassarfa tana faɗin, "Oyoyo, ga sweet daddy ya sauko. Na yi masa girkin breakfast mai daɗi." Ta ƙarashe maganar tana isa wajensa da niyyar faɗa jikinsa. Ya saurin kamo tattausan hannayenta ya matsar da ita nesa da shi, ya shafi gefen fuskarta cikin tsadaddiyar murya mai bala'in taushi tare da jin ajinsa cikin magana mai nagarta ce, "Good morning, sweet daughter. Kin tashi lafiya? Hope baki mugun bacci ba, wuyanki ya ƙage." Ya ƙarashe magana yana jan hannun da suka nufi manyan kujerun falon. Cikin wata irin shagwaɓa ta ƙanƙame hannunsa ta ce, "Morning, sweet daddy na. Lafiya lau na kwana, ban yi mugun kwanciya ba. Daddy, baka ce na yi kyau ba?" Wani irin murmushi mai tsada ya saki, sai da dimples ɗinsa ya loɓa, ya ɗago haɓarta yana kafa mata kaifafan idanunsa masu bala'in tasiri a zuciyar mata har da mazan tsabar kwarjininsa. Cikin taushin murya da wani irin bala'in aji yake faɗin, "Aini na haifa a bata, bana jin akwai wata rana da zan ga baby ta fi wata rana kyau. Tun ran da kika duro duniya kyanki bai taɓa sauyawa daddynki ba. Kullum baby kyakkyawa ce wajen daddynta, okay?" Ya ƙarashe magana yana sakar mata lafiyayyen murmushi. Ta saki haɓar ya saki haɓar ta yana jan hannunta. Ta tsalle ta yi ta dire tana faɗin, "Wayyo daɗi, sweet daddy ya ce baby Kairi kullum mai kyau ce. Daddy, mu je ka yi breakfast," ta faɗa tana jan hannunsa. Dole ya bi ta kan katon dining area ɗin. Waya biyu ya kunna wanda ba su rufe 30 second ba kira ya shigo cikin Samsung ɗin. Ya ɗaga yana magana a nutse. Da kanta ta haɗa masa tea mai kauri ta ajiye a gabansa tana faɗin, "Daddy, don Allah ka sha kafin na zuba abinci. Ka bar wayar, Daddy. Allah sai ulcer ya kama min kai, zaka saka mami na damuwa, ga na auta a gefe." Ta ƙarashe maganar a shagwaɓe tana kallonsa. Kallo ɗaya ya mata ya janye idanunsa. Kai ya ɗaga mata yana ɗaukar cup ɗin tea ya kai bakinsa ba tare da ya gama wayar ba. Kurɓa ya lumshe idanunsa saboda bala'in daɗin tea ɗin. Ya ji kanumfari da citta, ga wadatacciyar madara da Milo. Ganin yana sha ta yi murmushi tana sunkuyowa ta sumbaci goshin ta ce, "Thank you, Daddy." Ta faɗa tana buɗe kuloli ta zuba masa lafiyayyen sinasir, sai wani bala'in ƙamshi yake tashi. Miyar ganye ta ji naman rago ta zuba masa ta ajiye gabansa tana zubo masa soyayyen dankalin Turawa ba kwai saboda baya son abu mai kwai, sam baya ci. Haka ta soya masa da ya cinye ɗaya da cinya ɗaya tak saboda bata fiye son kaza ba ita kuma. Zama tai tana kallon sa kamar za ta yi kuka ta ce, "Daddy, please mana ka ci." Kallon ta yana katse wayar, ya harare ta tare da can dogon hancin ta ya ce, "Baby, ni da wa za mu ci duk girkin nan? Kenan baki ji magana ta ba da na ce miki ki bari Karki girki, Emmanuel zai yi kinki ko? To sannu, Allah ya miki albarka baby, ke kin ci ko? Amin Daddy, eh na ci tun yaushe ma, ai wallahi ba ƙaramin daɗi na ji ba ganin akwai komai a kicin na buƙata. Da rana ma ni zan yi Daddy. No baby, ki huta, kin ga yanzu idan na fita sai yamma ko dare, yanzu za mu biya da kai ki gidan anti ko? Ya idar da maganar yana kai silasar ɗan bakinsa ya lumshe idanunsa yana faɗin, Allah ya ma ta albarka da taho ramin yarinya da iya girki. Siriki na zai sha girki mai daɗi. Ya ƙarashe maganar yana kallon ta. Ta kwanto da kanta kafaɗarsa ta sakala hannunta ɗaya wuyansa tana kuka marar sauti har da shashsheka. Ya faɗa yana kai loma ta biyu tare da ƙatuwar tsoka yana taunawa yana kallon ta, murmushi na subuce masa can don tsaf ya san kukan nata bai wuce ba za ta je gidan Anty Aisha ba. Ya so ya yi banza da ita, zuciyarsa ta kasa haƙura, ya ajiye spoon ɗin ya ɗago ta yana goge mata hawayen fuskarta cikin taushin murya ya ce, shikenan na ji, ba za ki koma ba. Yi shiru to na gama breakfast a nutse. Idan kuma ba kya son na ci, na bari na fita da yunwa, kin yarda? Masauraro, ma haɗu a kashi na gaba.